Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Ko ga wato na sa abin da yasa nake dariya. Kun samani kamar wani abu ne da yake easy ne, amma masu ci da addini da sun ci irin wanga sallama da muryan Fuad Umar, su kawai suka sa abin da suke cikin jikinsu. Suna firgita ne, jikinsu na rawa. Don me? Domin sun san kamar za a zo a faɗi musu gaskiya. Abin da suke yin nan bai dace ba, za a faɗi musu gaskiya. Duk wanda kake sauraron mu, ka gyara zaman ka, ka kira abokan arziki, ga musu muna nan kai tsaye live on Qibla FM a wannan lokacin ga za mu shiga cikin wannan tattaunawa. Very special episode ne na wannan shiri, wato na me ke faruwa a duniya, abin da ke faruwa cikin duniyar mun ga ci da addinin nan yana kai inda ya kamata a work on it fast, in ba ka bai kyau. Za mu ci gaban yanzu nan. Roll it. Qiblafm.com website mu kenan. Awesome. Duk inda kuke sauraron mu, na muku welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, za ku samu shirye-shirye mu kala-kala. Akwai kuma nambobi mu da ake daukawa duk lokacin da muke shiri. In ka kira wannan namba za ka samu ka kuma ka shigo. In kana da wani contribution ne, an baka dama ka fada wani magana ɗaya ko biyu. Ke sa ko ka yi ra'ayi ko ba ka yi ra'ayi ba, kana da opinion, ka yi shi in a respectful manner. It's all right ka disagree. At the end of the day, mu agree to disagree. Yasa kana da wani opposing view, ka share, no problem, a yi shi respectfully. Ci da addini, wannan kalma ba wani abu ne da yake mai wuya ba, ba bai da wuya ka gane, domin mutan duniya an waye, an so magan kamar matsala ne babba. Ci da addinin nan matsala ne babba, kuma masu yi wa'annan aiki na ci da addinin sai kuma suna yi da sunan musulunci ne suke ci da shi. Ta wasu sai su ce, wai me yasa ya kamata a mai da hankali kan wannan mutane masu ci da addini nan? Wai me yasa? Dalilan suna da yawa, suna da yawa. Na farko, rayuwar da suke yi na ci da addini na ba musulunci ba ne. Musulunci ya hana yin wannan abin. Na farko kenan. Rayuwar da suke yi, wanda suke kiran kansu malamai, amma na ce muku nairamai ne da kuma daga Ghana cedimai. Kaga wani na nan yana wazi, yana wazi ne domin a tattara cedis a bashi kuɗin Ghana nan. Cedi mi kenan, yana cikin cedimai na Ghana. Nigeria kuma yana wazi ne don a tattara naira bashi, naira mi ne kuma yana cikin naira mai. Haka nan sefa, shi ma tattara sefa bashi, sefa mi, amma yana cikin mai sefa mai. In ka zo kuma zai wazi, yana ƙoƙari a tattara dalasin a bashi, dalami ne kuma dalamai. Haka za ka same su Euro, daga Europe gansu, Belgium, Netherlands, ina ne, suna wazu, suna tafiya in and out, ba don koma domin a tattara euro a basu su kuma euro mi kenan. In dai shi kadan euro mi sana'an shi kenan, amma yana cikin euro mai. Suna wazi ne domin euro. Ka gan suna fada har kotu duka, suna zuwa su je su ci mutuncin junansu daga kotun nan. In abin ya zo ya yi wari, kaga da ake rigima kan kuɗi. Ina aka samu kuɗi ne? Kuɗi al'umma ne o. Amma ana cin mutuncin juna. So wa zai ci wannan kuɗin nan? A kai ka ci, baka bani nawa ba ya ka to ka gani. Amma in dai sun ci kuɗin nan daidai, ba wanda zai ji ma kama akwai matsalan kuɗi tsakaninsu. Haka nan wannan elementin suke aiki, inda duk lokacin da ka ji sun shuru ɓangaren sunna, to ka san kaman ana raba kuɗin daidai kenan, ana ci rabi rabi, malami ya ci rabi, wanga su ci rabi. Amma ran da ya kuskura ya zo ya rage na wancan, she ku ji magana ya fito, ana cin mutuncin juna, masallaci kaza kaza, makaranta kaza kaza, ni wuri kaza kaza. Su wawe malamai ne na ramai. Nan muka ce kamar in mutum kana sana'a, kana sana'a, wato baka kwadai ma a ce an same ka kana cin da addini. In dai kana sana'a, ka sira kenan, ka sira. In kana sana'a, ka tsira kenan. Shi yasa ma musulunci Da ya ce wai kar, wai abin da wai wato ka je ka yi sana'a, in ji manzan Allah, wai ka yi sana'a. Cikin laws nan kuma ka ce wai kaka ci da addini, yana cikin laws musulunci. Ina jira wani ya zo ya kira ya ce na ka ce na wannan magana yake yana cikin musulunci, ba ci da addini. Kai da kuma ka ce malaminka da ke ci da addinin nan daidai ne, kaka saura kana ta wani rubutu kana turowa kan WhatsApp Cable FM da wasu maganganu. Ka yi bold, ka nuna kai namiji ne, sai ka kira, sai ka zo ka gwada muna inda ya dace malaminka da yake ci da addini na inda ya dace cikin addini. Nan Cable FM ne fa, ba zuwa gaya, kuma mazaje ne, ba ka zuwa ka labi wani wuri kana wani rubutu-rubutu. Ka yi bold, ka kira, ka zo ka gwada inda ya dace ci da addinin nan. Mun ba ku misalai wasu da suke wannan rayuwar da yake bai dace ba. Jiya, shekaran jiya, ya Asadu Naira, shi ma wannan sunan ni na bashi Asadu Naira. Shi ya je ya ce wai shi ne Asadu Sunna, amma karya ne, Asadu Naira ne. Naira mi ne, yana cikin naira mai. Ce ta ci da addini, je ta ci da addini, bai son aiki. Yara kanana da ya tashi da su suna ce mishi kamar kai yaro ne, je ka yi aiki, amma abin da kake yin ga bai dace ba. Amma shi ya ce wai ina wannan kuɗi ne mai sauri. Ka gani, da ka buɗe bank account, ka buɗe wannan bank account na she ka tara yayan mutane kawai ka ce, "Hey, inna alhamdulillah, kaza kaza, ku tura kuɗin nan cikin account," pa pa pa, shana turawa. Ita ci, ita ci, yaran na cikin kasuwa suna zufa, yaran talakawa, shi dai yana da wayo, ya ta matsa musu. Har ya zo kawo gadon maskira, wasu almajirai suka ce, "Malam, yadda kake masa muna mu bakan nan, wasu iyayen mu ma ba su masa muna haka nan fa." Suka yi mishi magana, ya ji tsoron Allah. Magana ya fito duk duniya aka ji. To, ire-iren shi na suna da yawa. Kakan sun kirkiro wani suna, sai su nemi yara kankana su ba su alewa, su zo su zuba su gaban su, wai da su zo su yi wani wazi. In alhamdulillah, sai ya manna bayan shi nan ga account number bank daban-daban da suka buɗe, wa ta saka muku a kuɗi wurin nan. Wani sana'a suke nawo. Kai, kai, kawai yayin talakawa dai a pushing su sai su saka kuɗi cikin wannan account nan. Muka ce no, ba haka yayin talakawa ma za a bari za a taimaka musu su ci gaba ba. Wannan suna cikin talauci, ko kuma wa'anga nairamai da sidimai da dalamai da sefamai da sauransu, yuromai, kuna bari suna jin wahala cikin rayuwarsu. Kuna bari suna jin wahala. Za ka ga wani talakawan suna nan, in dare ya yi, in ka je ka ga inda suke bacci, za ka tausaya musu. In ka je ka ga inda talakawan ke bacci, zai baka mamaki. Za ka tausaya musu kaman wa'anga talakawan guda gudan ake masa musu, ake ci da addini cikin aljihunsu. Za ka yi tausayi. Za ka tausaya musu. Za ka gan condition da yake suna ciki bai da kyau. Amma wa'annan nairamai da sidimai da maluman da yake suke ci da addini na su, wannan shanin wani ana tausaya ma wani ba sa abin da ake kiran tausayi ba. A'a, a'a. Nasu ne su tattara kuɗin nan su yi manya-manyan gini da shi. Ci da addini su yi wannan abin. Kuma ka ga irin sabon malamin da yake ya shigo cikin nairamai, ya soma shi kuma yana so ya ci nashi kuɗi, abin da yake sauri ya yi kwadai, suna da abubuwan da yake suna sha'awan yi bayan kuɗin suka fara ci da addinin nan. Shine me? Na farko, su kara mata, suna son mata. Shi yasa shi ya samu kuɗi, first idea shi, matan shi daga gida, bai duba ta da kyau ya kare ba, jama'a. Bai duba ta yadda ya kamata, amma da ya je ya ci da addini ya ka kuɗin nan, first thing, shanin gindi ne. Wa zai je kawo ta kuma ya zo aje gida ya kara ta. Ya ta hawo ta, ya hawo ta, hawo, hawo. Bai dadewa kuma malam ya kara number 3, number 4. Naira muke nawa wanda bai da sana'a shi ke yi wannan abin. Amma za ka ga wasu yayan talakawan da suka samu anya ma suka je ƙasar waje, suka zo suna zufa cikin summertime, cikin sanyi kuma su gansu suna freeze. Su tara kuɗi shekaru, me shi zai tara wani abu kaɗan ya je gida, Nigeria ne ko Ghana ne ko ina, tunda ya koma wurin, sannan ya je ya aure mace ɗaya.
Amma kaga wa'anga naramai za su doki talakawan nan su yi auren farko, talakawa su ciyar da su. Ya kara aure biyu, bai da sana'a, talakawa wo su ciyar da su, ya karbi kudin hannunsu. Ya kara aure uku, hudu, wasu su ma suka yi ma biyar ma, sai su kawo hadisi, su kawo wani excuse, wai akwai wani anya wuri, sai su yi wannan abin nan. To nan ai wayon kura ne. Ga wanda yake yana zufa, yana shiga kasuwa je zufa zo, shi yana taking shi years ya yi wannan rayuwan. Sai kai kana use wannan mutanen nan, kana zuba yayan mutane daki guda guda hudu, kana ta hawansu safiya, rana, dare, kana ta hawa. Wannan bai dace ba. Ba rayuwan nan kenan ba. Ya kamata ana gansu suna shiga, suna fitowa, suna shiga kasuwa, suna zufa, domin su inspire wato sauran matasan, su san kaman ka yi da'awa, amma kaka zamana dai kai da ka ci da addini ne, ka tara ma wato iyalinka wai ka kudin talakawa, ka rubuta cikin will na wai property na yayanka ne, amma kudin al'umma kake karɓo. Nan ya kamata ta faɗi musu gaskiya, kuma kan Kibla FM dole ne mu ta fadiwa, dole ne. Wa'inga naramai da masu ci da addini sun yi dabara har sun kama hankalin 'ya'yan talakawa waɗanda yake sun samu sun tafi Turai, kamar cikin kasarmu United States, wanda suke Europe, Asia, South America. Za a gan kamar wani ya bar gidan shi, gidan da ya fito nan gidan talakawa ne fawo. Allah ya mishi wani anya ya samu ya zo a America ko Europe ko Canada ko wani wuri da yake ya fi inda yake nan. Da ya kai wurin nan, duba, ana ya zo ana neman shi gida wani taimako ne, ba jin shi fawo, ba jin shi. Amma shi yana cikin wanda za a using shi, ana ciyar da mata hudu da wani malami ya je zuba cikin daki, ya ce wai shi na dawa, wanda yake shi bai sana'a. Amma iyayen yayan talakawan nan, in suka yi sa she ranar Idi za su ba su ma wani abu. Amma ga wanga nairamai, sidimai da dalamai da yuromai, su dai dole ne ka ba su kuɗi. Account number da ake budewa, kowane naira mi da yanka je arewa Najeriya, za ga yaro kankari ya bar wani gemu, sai ya samu wani abokin shi, wai hai, bari mu wani anya zo. Mene na anyan nan? Eh, waci da addini fa kada yanda za mu yi ne ba, mu buɗe Facebook page, ya so mu buɗe kuma WhatsApp group, mu zuba yayin mutane cikin, mu doko wani hadisai, mu su zuba musu cikin idanunsu. Sai kenan mu ce musu su kawo su ta saka muna kuɗi kowane wata, za mu yi wasu aiki aiki da shi. Menene aikin nan? Za a je a kirkiro kattacin mata su zuba daki, kai kuma ka zo kana ciyar da su. Shi ne aikin nan, shi ne aikin nan. Ka gan kwana biyu in suka soma wannan ci da addini, she su wani tumbi, tumbi ma bai da ban sha'awa saboda abin da suke ci ciki. Tumbi wani rabi rabin kwariya ne, ka gan tumbi ko ya sa wani shadda ma ne, ko shadda ma na da kyau ma, tumbin da bai da kyau. Ci da addini kenan. Muka ce musu bai dace ba, muka ce bai dace ba. Gashi nan daga Kaduna, Nigeria, yaro ƙaramin da ake kiran shi, wato ya sa ma kanshi suna wai Asadun Sunna. Ni kuma yana cikin sunayen da na bashi, na ce shine mai Asadun Naira. Naira mi ne yana cikin nairamai. Shi mai ce wai wanga anyanga zai ci da addini. Mai wayon kura ita masa ma yayin mutane. Wasu yaran suka yi fada da shi kan WhatsApp group, suka ce mishi kama abin da yake yi nan bai dace ba, je je nemi aiki yayi. Guda ke ce mishi kaman ai sana'a yana kara ma mutum kima, amma me yasa kai baka zo ka yi, kuma ka ta yi muna audios, kana ta masa ma mutane ba a ta tura maka kuɗi cikin bank account? Da ya huci wai a ai akwai wani talikatin da zai yi domin ya bari su fahimce ga haka su ba su kuɗin nan. Ba wani responsibility, ba hakki kansu su su ciyar da kai. Je ka nemi sana'a ka yi irerinku, ba dole ba ne. Su wannan talakawan, in ka je ka gan inda iyayensu suke kwance wasu wuraren, gidajen da suke ciki, za ka tausaya musu. Amma shawan ga naramai da yanci da addini su doki talakawan suna gina manyan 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 buildings, manyan buildings.
Amma sai su zo suna wa'azi kuma wasu suna tausan talakawa. Recently daga Kano, Nigeria, akwai wani malami wanda ya je wani babban gini daga Kano. Ya build babban gini da Kano State, Nigeria. Wannan gini, duk lokacin da ya zo Kano, wurin yake zo ya sauka. In ba shi nan Kano kuma sha kulle gidan she wuce. Babban malami ne, ya san kanshi. Yanzu yanzu na yana ce kan Kibla FM ya yi zafi, ya ce kai, Kibla FM sun zo kanshi. Amma for now dai ku ya san kanshi, ya san kanshi. In ya zo Kano, sha buɗe mishi wannan babban gidan ci duniya cikin. Yana sama yana ta duban kaya ci duniya, in zai wuce sha kulle. Amma shi guda gudan ga cikin wazin shi ya ce wai yana yawan gan yayan talakawa ba su da wurin kwana, a ta ba shi kuɗi domin ya duduba su su samu su wurin bacci. Jama'a, wanda cikin Kano yanzu ga gidajenka ya kai uku, cikin gidan ɗaya ba kai ka mai da shirin kwanan marayu ba, ko na talakawa da kace kana karɓa kuɗi da sunan su nan ba. Mutum kai haka, use hankalinka. Gidaje kusa uku cikin Kano, in ka zo ka buɗe ka shiga, in za ka wuce ka kukulle su. Amma kana yawo kuma tun lokaci kana ci da addini, kana karɓan kuɗi, wai ka ta saka maka wannan kuɗin nan in the name of wa? Yayan talakawa. Amma gashi na inda ka je kuka yi wannan gine-gine daga Kano nan, wannan guwa akwai yayan talakawa da yawan da yake ba su da wurin bacci yau. Nan in dai abin na damunka, ka kulle manyan-manyan gidaje guda-guda uku daga Kano ka tafi, yayan talakawa suna kwance kan anya, alhali da sunansu kuka yi wannan gine-ginen nan, kuke karɓa wannan kuɗaɗen nan. She muka ce muku wanga anyan nan bai dace ba, bai kamata ba. Ya kamata ka je ka yi sana'a. In ka yi sana'a, ka da kanka ka yi ginin ka, kowa san sana'anka. Amma wanga ci da addini, yara kankana na yanzu ga daga musamman arewacin Najeriya, Kaduna, Gombe, Kano, da zaga yaro kankani manan shi abin da yake nema ne ya san da zai yi ya samu wani suna ya sa kanshi. Na ga muku yadda suke sa kansu suna, she su sa Asadu kaza kaza, hey, Asadu kaza, she kare wasu sunna ko zo wani abu, wani abu Islam, duka wani abu da yake zaka toy da hankalin mutane da shi. Game nan ke nawo suna zama ne su zaɓe wannan sunan nan, wani abu, wani abu Muslim. Sai ka bar wani gemu kuma kadan, ka gani. To in ka bar gemun nan, ka make sure kaman ka samu yaran da zaka ba su alewa wanda za su ta kara. In ka ce hey, sai su yi kara. Kwana biyu kana ta wanga, kana ta bubude bank account nan. In ka samu bank account guda guda, kamar yadda shi yaro daga Kaduna, wato Asadu Naira, ya bubude bank account kusan bakwai ya buɗe, amma bai da sana'a. Kuɗin talakawa ke ta ci da shi, yake ta karɓa. Muka ce tsakani da Allah, addini mu bai gwada muna wannan rayuwan gaba, bai dace ba. Wanda ka ce ya dace, gashi nan kai kira Kibla FM, kai kira Kibla FM yanzu ga ka zo ka kare wa'annan mutanen da suke yi wannan abin nan. Bai dace ba, bai dace ba. In ka ce ya dace kuma, ka zo ka gaya muna ya ta kaka ya dace. In mutum kana sana'a, ka gani yana da kyau, matan ka ma sun girmama ka, ce mijinsu yana fita ya shiga gari ya je zufa. Kai ko baka da sana'a man, ka fita man kana yawo neman aiki ma, da yawa matan suna proud da kai, suna kaman ya je neman aiki ma, Allah ya bashi sa'a. Amma kai kana nan zaman kashin wando, wato da ta aje maka abinci ka ci, ta shiga daki nawa ka bita, ka je ka hau, hey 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 hey, ka zo ka zauna ka yi bacci. Da ta zo ta taika kuma wai lokacin sallah ka kai sallah, ta je ta kuma ta sallah, za ta kwanta ta huta kadan, ka bi ta kuma za ka hau. Rayuwan kenan. Wannan ba rayuwa ba ne. Neme sana'a kuna yi. Za ka gan yaro ƙarami she ce shi malami ne, bai da sana'a, ya tara mata uku huɗu da kuɗin addini zai ciyar da su. Wannan yana make sense? Da kuɗin addini zai ciyar da wannan matan nan.
Yana make sense? Hankali na dauka? Hankali bai dauka. To, tun lokacin da suka ji Fuad Umar ya yi sallama, shi ga kaman suna girgiza, jikin suna girgiza, suna rawa, jikin suna rawa, domin sun san kaman sun ji gaskiyan nan dole sai sun ji. Nan muna keeping shi 110%. Tun mai son adalci, ka san wannan bai dace ba, bai dace ba. Manzo Allah ba haka yi zaman shi ba, ba haka suka yi ba. Kana samu wasu sahabbai ma da yake suna da disability, suna zuwa su yi sana'a. In ka zo kana neman su, sai a ce maka shi je cikin kasuwan Madina ka gan shi wurin nan. In ka je kuma ka gan shi ga inda yake ciniki. Ya kare kuma shi zai zo ya taimaka ana da'awan da su ma suna yi. Amma za ga yara kanana kamar su wanga Naramenga Asadu Naira ya zo yana yin wannan lifestyle, bai dace ba. Wanga wayon kura ne kawai. Shi yasa za ka lura bayan ga mutanen za su ta kara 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 kara, a waye gari su gina, su doki talakawan su yi gini daya, biyu, uku, hudu da shi. Talakan na wuri ya mutu ya bar yayan shi kuma wurin nan. Malamin kuma ya zo ya doki arzikin talakawan duka ya bar ma yayan shi, ya bar ma yayan shi, wai nasu ne. Amma anyan wani sana'a ya tara musu wannan abin nan, amma ya bar ma yayan su wurin nan. In ya zauri wannan gine-gine nan, kamar da kuka san Kibla FM mun sha fada, wannan gine-gine da malami ina neman kudin gini, za ka yi dare wani lokaci, don me zai nemo maka wasu ayoyin Alkurani masu daɗi. Kai, zai nemo maka wasu ayoyin Alkurani masu daɗi, in ya zuzzuba maka sai ce ka ba Allah rance, za su yi kaza kaza kaza. Na wulga musu wannan challenge, ya take shekaru ke gana wulga musu wannan challenge na ba su kawo ta yaya ya face wannan challenge ba. Da ka ga wa'annan malumma masu cewa ba su kudi kudi za su yi wani gini, za su yi kazan, na ce su kawo takardan gine-ginen nan mu duba sunayen wake kai. Ni na ce muku za ku gan kaman sunan shi da wannan matan shi nan da yayan shi, amma da sunan fi sabilillah ke cewa ka kudi mu naira mi ne shi kuma in gane yake kuma ne cedi mi ne, cedi mai naira mai, in Europe kuma yake ne euro mai ne, yi euro mi in shi kade ne, in suna da yawa euro mai. Za ka ga ya bar ma yayan nan, amma fi sabilillah zai karbi da shi. Nan wa'anga mutanen da suke ci aljihunsu, wanda mafi yawancinsu kuma su ne yayan talakawan, su kuma suna da yara fawo, amma su ba abin da za su bar ma yayansu. Sai da waye gari yayan wanga naramen ga su zo su zauna kan wannan yayan talakawa nan kuma su kuma su ci kansu su kara gine-gine. Kaga wani na nan ka je gidan, the last wato five generation duka talakawa ne. Talauci ya saura gidan nan kaman ce ka ce wasu su cewa musu magani ne, ba muku magani ba ne, na ramai nan ne. Maluma masu ci da addini na su ne suke cause talaucin nan, mafi yawanci su ne. Za gan su ana wurin nan malam ba wani sakiya, last five generation talakawa zalla ne. Sai a ce cikin gidan kuma an abin zai kara bantarsa, sai a ce cikin yaran ai guda ya je Turai, to bai taimakawa. A'a, wani nairami ya kama shi wani lungu cikin wani WhatsApp group ko wani Facebook page yana ta ci aljihun shi. Ta kaka za ku expect ya duba ku gida? Impossible, impossible, bai yi impossible. Shi ne gaskiya nan, gaskiya mai wuyan fadi, wannan shi ne magana. Wayon kura ne da yake ya kamata a resist, a ce kamar no, ce ka yi sana'a. In ba ka ba talaka gashi duba wani bawan Allah da muke magana, domin cikin gaisuwa na yin tambaya ya iyali, ya iyali. Ta bawan Allah yana cikin wanda suka gaya mini, several of them sun ce wai gaskiya bai da iyali fa, yanzu yake fata Allah ya ba shi iko ya aure. Wani iko ne?
Wai ce wai, "Ah, Brother Fuad, ka san sha'anin kuɗi ne, kaza kaza kaza." Kuna ji? Amma yana gwargwadon wani sana'a, amma yana neman yadda zai tara ya yi wangan. Amma malamin da bai sana'an nan, ire-ire wannan yayan talakawa nan, su an ci aljifunsu, an yi aure ɗaya, biyu, uku, huɗu, an zuba su kuma na za su guda gudan kuma talakawan za su biya school fees wannan yara shakiyan da suka mada kansu na ramai suka ce su malaman. Su za su biya school fees su. Auren in zai kara, ku za ku kara mishi auren nan. Kakai mamaki, ta kaka za ku kara mishi aure, bai sana'a, ya masa muku ku ta bashi kuɗi kowane wata. Common sense, yi tunane. Kuɗin wa zai auren da shi? Ku za ku daura mishi auren nan. Amma kai kanan kana tara kuɗi, wai Allah baka sa ka samu ka tara enough, ka sai kayan kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Na adalci. Duk wanda ka gan Qibla FM muka sake irin wannan magana, jikin shi na zafi, to naira mi ne ko cedi mi ne. Naira mai, cedi mai, euro mai, dala mai, sefa mai. Kun gane su ne. Su ne. Kuma wayannan elementin nan su guda gudan cikin sunayen da na ba su kudiyaniyun. Su guda gudan ne. Promotion ya yi, hawa hawa ne. Amma sunayen duka ni na ba su for reason, ya karɓe su kuma. Asadu Naira na bashi, ya karɓe shi, ya zaunu. Yana gaya ma mutane yanzu, wai gaskiya shi yanzu ya ce zai je aiki, bai saba da aiki ba, ta yanzu ya zai yi? Kun ga wannan yana cikin abin da ya kamata mutum ka soma sabawa da sana'a da sauri, aiki. Yana da kyau. Yana da kyau. Cikin ƙasar mun ga United States, in ka samu shekara wato 14, an baka izini kenan ka soma aiki. Kana yin shi part time. Kana yin shi part time. In ka je kai kadan ka komo. Haka ake yi. Hakan nan ake yin haiki, aka ake aikin nan. In ka je kai wani 5 hours, sai ka komo gida. To, hakan nan ne ya kamata mutum kana yi. Aka kamata kana yi, sai ka zo ka saba. Kafin ka zo ka ce za ka zo ka zuba mace, mata ko mata, ka saba aiki, ka duba su. Ka duba su. Amma shi zamana kai ba ka saba, yanzu gashi kana to ba ka saba yi ba, ya za ka yi da su? To wannan ne problem nan. Sai ka ga gashi naira min kana karambani, ka je ka aure mace ɗaya, ka kawo biyu, ka kawo uku, ka kawo huɗu, kana ta ciccike su, baka da sana'a. Dole ne ka ta ci aljihu talakawa da suna addini. Kana dube-dube wannan, kuma za su je su kawo matan nan kuma, sai da yawa kuma sai su kawo mata masu yawan cin abinci. Mata masu yawan cin abinci suke so su zo ko su zo su zuba wurin da yayan talakawa suna wahala, aka gaya musu sai su yi zafi. Yasa yanzu wani ya tashi da safe za shi aiki. Oh, shi an jima matan shi ta hugging shi, ya feel good, ya tafi. Wani kuma shi dai yana nan, shi dai wai ya yi wani talikat, ya kari kuɗi da shi. Ya salam. Dibo, wasu sun tashi sun shiga kasuwa suna zufa. Suna wato inda suke sana'ansu. Su je su samu halali su kawo. Wani shi da aka ce, "To, me gida ya za, me za mu ci?" Shi ya ce ma matar shi, "Kar ki damu, akwai wani talikatin da zai." Ya Allah, to wannan bai dace ba. Ana aiki ana zufa, wasu zai yi talikat, ya kari kuɗi da shi. Ina adalci nan? Mun buɗe phone lines mu, mun doki kira ɗaya ko biyu ne. Duk wani ɓangare kake saurara, kan apps ka ne, kan wato social media platform, kan radio equipment ka, kan website mu, duk inda kake saurara za ka kira yanzu nan. Ka zo ka faɗi ma wannan naramai wato masu ci da addinin nan gaskiya. In kana cikin su ne, kana da abin da za ka kare kanka da shi, ka kuma ka zo ka kare kanka. Eh, ba shakka. Kuma in ka kira, in za ka ɓoye ma muryan ka ma na yan gane, in kai wasa na yan gane ko kai kuma narami ne. Sai ta ka kira ka yi magana da kyau, don kai wani bani wrong signal na sa ka ciki. Na sa ka cikin maka ji wuya, domin Qibla FM ba kira gaya. Qibla FM ba a zuwa gaya. Qibla FM ba shigowa gaya.
Dan wanka sun tashi suna zo aiki, suna neman sana'ansu. Da aka tambaye ka, mata da ka zuzuba su wurin nan kusan hudu suka tambaye ka kaman, "To mai gida, me za ci?" Sai ka ce musu kaman kai ka je kai wani talikat ka karɓi kuɗi da shi. Eh, ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Brother Fuad, radiyallahu ta'ala anka.
Amin, amin. Muna jin ka, go ahead dan wa. Ya suna, daga nake kira?
Sunana Rabiu Usman, kuma ina kira daga jihar Kano, Nigeria.
Fata alkhairi dan wa, duniya na sauraron kan Kibla FM.
To alhamdulillah, Brother Fuad, ya kamata malamai su sani cewa shi fa rayuwa koyi ake da na gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sana'a, yana yin kasuwanci.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Yawwa, kuma ga yanayin yadda rayuwa ya canja, Brother Fuad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin kasuwanci daga garuruwa, sannan kuma yana yin kiwo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne.
To why not mu ba za mu yi amfani da wannan daman ba? Brother Fuad, yanzu fa an waye. So a ɗauka ma ba za ka yi ba ka son aikin wahala. Ga cryptocurrency nan yanzu ana yi. Shi ma business ne, Brother Fuad.
Wannan a'a, wasu su ci zai yi talikat, ikari kuɗi talikat.
To Brother Fuad, talikat, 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 ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yanzu Brother Fuad, idan ina da kuɗi, ina zuwa masallacin nan ina ba da gudunmawa, ina ba da gudunmawa, sai ya zamto ina tsawwala wa talakawa a business ɗina. To idan limamin nan ya ga ina ba da contribution da yawa, to duk ran da ya gani a gaban layin sallah, to ba zai taɓa masu riba da yawa ba. Ba zai taɓa masu riba ba.
Gaskiya ne.
Da yana tunanin zan ƙi ba da nawa, zan ƙi ba da nawa, zan ƙi ba da contribution ɗina. So kaga an samu naƙasu, ya samu matsala.
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan shine. Yanzu bari in baka misali, Brother Fuad, ina Kano ne state, Kano State, Nigeria.
Na'am.
Malam Nasiru Kabara, Allah ya mishi rahama.
Amin, amin.
Brother Fuad, yana kaga babban malami ne a Nigeria, a Kano.
Da kyau.
So
Muna jin ka. Oh no, no, dan wannan ka sake kira. Sake kira. Eh, ka zo ka karkare wannan magana, sannan mu doki kira ɗaya kuma, sannan mu kulle phone lines nan. Yan wayenka suna tashi za su yi aiki, su je su nemo halalinsu. Su zufa, ba su suka ce su ba su ci da addini. Ka kuma matan da ka tattara, mata kusan huɗu da ka zuzuba da yaran nan, sai su tambaye ka, wai yau me za ci? Sai ka ce ma matan wai kai ka su damu. A yau ma ko wani talikatin da zaka je kai ka karbo kuɗin da zaka je, baka da kunya, baka san kunya ba. Wannan bai dace ba, bai dace ba. Ga dan wannan ya sake kira. Salamu alaikum dan uwa, karkare maganan ka, bismillah.
Yawwa, yawwa, Rabiu Usman ne ya dawo.
Na'am, go ahead.
Yawwa, Brother Fuad, in ka ɗauki Malam Nasiru Kabara, yana da gonaki akalla bila adadin a Kano.
Na'am.
Idan da safe da asuba in yi karatu zuwa ƙarfe 8 aka karya, zai ɗebi 'ya'yansa, za a tafi wannan gonan a gurin gawa.
Masha Allah.
Za a je a yi noma, a yi noma, a yi noma, a yi noma. So why not mu ba za mu hankalta ba, Brother Fuad? Dan Allah malamai mu nemi sana'a, mi ba matsala ba ne ba, ba laifi ba ne dan kayi sana'a. So wannan shine, amma shi contribution kuma kuskure ɗaya da na ji shi a babban malami na Kaduna ya yi.
Wani babban malami? Babban malami me? Duba kalmar malamin nan ba kowa ke bawa ba o. Kun ga yana cikin matsalan nan fa o. Ba kowa ke bawa ba. Wanga shirmen da yake yi na ka ce wani abu. Ya nemi sana'a ya yi, ya sai mu san kamar yana yi. Amma ka zama Asadu Naira kuma ka ce ka malami ne. Bismillah.
Gaskiya ne. Ni ina ba shi shawara, Brother Fuad, ya koma cryptocurrency. Ya koma cryptocurrency tunda baya son ya sha wahala.
A'a, wai su ku ƙyale shi. Shi talikati zai yi. Mun gode. Allah saka da alkhairi. Masha Allah, dan waya kira daga Kano, Nigeria, ya ba da contribution. Abin kunya.
Kai yan wayenka na zufa suna shiga suna neman halali, kai matanka da ka bar su baka sana'a suka ce wai mai gida me za a ci, sai ka ce wai a wani kaza yana duba matan shi yana so aiki, kai kuma me za ka yi ka duba mu, wai ka ku damu, na yi wani talikat in karɓi kuɗi cikin addini in zo in ciyar da ku da shi. A wani abin kunya ne. E talikat, e akwai wani talikatin da zan yi. Subhanallah. Duba, ba wani abin da yake ya fito karara kamar maganan da shi wannan shakiyi wanda ya ce ya ba sunan shi Asadus Sunna, ya ce wai in ba ka cikin wanda ke ba shi kuɗi, in ka ga wani matsala game da addini ka tura mishi wani video ka zo ka ce wai ya zo ya sunan shi ya yi bayani. Asadu Naira, ka ce wa Asadus Sunna, Asadu Naira ne, Naira mi ne ina cikin naira mai nan. Ga wani kira kan line nan, mun ga muku gaskiya 110%. Salam, ya suna daga nake kira? Na'am. Eh, dan wannan ko ka kuma ka zo ka yi talikati ne. Eh, da ka kira na doki kuma sai ka yi wani shiru. Ka zo ka mini ni kuma talikat ka zo ka yi ka kari kuɗi ne ko dai me? Ka yi magana. Domin ba mu ci ma yanzu nan lokacin mu ya kai, za mu doki wani kira ɗaya biyu kuma ne sannan mu kulle phone lines nan. Salam, ya suna daga nake kira?
Sunana Yahaya Adamu Abubakar, Brother Fuad.
Fata alheri dan wa. Kai dai da jin muryanka dai kana sana'a o. Kai ba nairami ba ne. Ni dai da jin muryanka dai kai ba nairami ba ne. Bismillah, muna jin ka.
Wallahi tallahi Brother Fuad, yanzu ina cikin gidanmu amma dariya ta kama ni sosai. Ba ka da tsoro, kana birge mu sosai sosai wallahi.
Masha Allah, mun gode dan wa. Na'am.
Kana faɗar gaskiya, ka ƙara faɗawa Asadu Naira gaskiya.
Asadu Naira ne ma yake yi kawai. Wai shi talikati zai yi o.
Talikat ne, dan ci da addini ne, dan ci da addini ne.
Ya salam. Ya salam. Kai, hey, let's get the file. A nemo muna wannan file nan. Mu jin da ya ce talikat. Yanda ya faɗi shi ne akwai talikat da zan zo yi. Na'am.
Wai bro da Fuad, wai baka san fasarar talikat din ba ne ba? Mu ba so muke ka nemo mana a fassara mana ai talikat ɗin nan.
Eh, ga wani malami na kai wani talikat da zai zo yi ya jawo hankalin mutane kari kuɗin nan. Wannan sana'a ne. Wannan sana'a ne.
Gaskiya kan to. Ina maka fatan alkhairi da sauraron Kibla.
Mun gode, mun gode. Allah saka da alkhairi dan wa. A kun ga maganan. Gashi nan wani bawan Allah da muke maganan gan sun ga za ku gan shi kan Kibla FM within the next couple of days. Shi kuma ku ga yanda wani jarabtan da yake cikin da yanda yake ƙoƙarin sana'a, yake ciyar da matan shi da 'ya'yan shi. Wani sabo kuma she ku ga wani shi ya ce wai zai zo ya yi talika ta karɓi kuɗi da suna addini, idan ciyar da matayen shi da 'ya'yan nan. Ya one life ke ga. One life ke ga. Ga wani kira, salam, ya suna daga nake kira?
Wa alaikum salam, Sheikh Fuad, sunana Injiniya Ibrahim daga Bauchi, ina maka fatan alkhairi.
Eh, wannan bawan Allah da yake manomi ne, shi farmer ne, yana sana'a. Bismillah danwa, mutan duniya ana sauraron kan Kibla FM.
To, Sheikh Fuad, na bugo na ɗan yi ta'alikat ne ni ma ɗan kankani.
A ka karɓi naira ko ka karɓi dollars? Sai ka mu muna mu America muke za mu baka dollars ke da ko. Kai ba gonar ka kenan, kai kana noma na gaske, kana ciyar da iyali, kana ciniki, kana samu. Sai sa kai bari masu talikatin da su nike jira, amma muna jinka, bismillah.
To, Sheikh Fuad, gaskiya har ga Allah ni ta'alikan nawa a gonaki nake yi na ta'alikan nawa, ba a mumbari na Juma'a ko a masallatai ba.
Na'am.
To, har ga Allah idan ka duba manya-manyan maluman mu kamar su Sheikh Nasiru Kabara radiyallahu anhu, kamar su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, da ka ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi a sani na yanzu haka yana da gidaje sun fi gida 100 wanda ya zuba talakawa almajirai.
Ka gan ko?
Ba sa biyan ko naira.
Ka gan ko?
Da sunan haya.
To amma ga wasu malaman sun je sun gina gidaje daga Kano, wasu su suna outside Kano, in suka zo wurin su zo su ci duniya, su zo su ta hawa, su ta hawa, su kulle gidan kuma su koma wani jihar daban. Amma sai su ce wai talakawa, rayuwar talakawa na ba su wuya, ina ci musu rai. Na ce karya ne, ana use wannan propaganda ne a karɓi kuɗi da shi. Period.
Sosai ma, sosai ma ko Sheikh Fuad, wayannan manyan maluma namu na da duk mun san su, maluma ne masu taimakon talakawa, ana girka abinci a gidajen Su ana ci, amma duk wayannan maluma na yanzu bara ka je gidansu ka ga sun saka wasu almajirai suna ciyar da su ba, ko kuma suna taimako, sai ka ji suna karɓan zakka, suna karɓan tallafi na marayu, amma sai ka rasa ina ake kai kuɗin, sai dai ka gansu a manyan motoci da manyan gidaje.
Eh, wannan abin ban dare ko wasu in ka zo wurin nan ka zo ka ce kai wani almajiri ka zo kana neman korin ka suke yi. Amma da sunan ka kuma suke gini, da sunan ka suke karɓan kuɗin. Abin ban mamaki. Abin ban mamaki
ba. Amma fa Sheikh Fuad, yanzu duniya an gane, har ga Allah account ɗinsu nan fa ba sa jin alert sosai fa, har ga Allah ba sa ji sosai fa.
Daga Kaduna da kuma Kano, wasu yara masu rubuta, suna aikin printing ne, wanda suke rubuta abubuwa, wani advertisement kan board da sauransu da koko kan zani. Aka tambaye su, yanzu su wa ke kawo muku aiki sosai, wani aiki kuke yin? Guda ya ce wai last week na wani malami ɗaya ya bar an rubuta mishi wato account number kan farin zani sun kai 10. Malami ɗaya sun kai 10. Me za ci da shi? Me za ci da shi? Wai zai ce Eto yana magana ya ce ku ta zuba kuɗi ciki, yana ta wuyan kamar wani kumurci ya yi hakan ga don ku gan 0 da 1 da 3 da ya rubuta bayan, wai ce kaza, sunan bankin kaza kaza kaza.
Me zai yi da wa'annan?
Ai shi kai matan na girki talikatin kenan.
Amma fa Sheikh Fuad, idan da ka tuna fa, akwai hadisin da ya ce shi fa duniya fa kurkukun mumini ne fa. Aljannan kuma mai zunubi. Amma yanzu su wayannan malaman sun mai da duniyan nema aljannan su, manyan motoci, manyan gidaje, manyan riguna.
Bai dace ba.
Abubuwa na ya salam gaskiya.
Bai dace ba.
Sheikh Fuad, Allah Ubangiji ya sa su gyara, kuma wannan nasiha da kake musu da yawa sun fara ji, domin talakawa sun bar yin wannan tura musu 1000 da suke yi na monthly din da sauran abubuwa.
Unbelievable.
Na gode.
Mun gode, mun gode, mun gode maka. Allah saka da alkhairi. Eh, dan wanga kun gan da ya magana kuma shi wannan dan wan da ya kiran young person ne fa, matashi ne da ya ce shi bai zaman kashin wando, bai ci da addini. Amma ya shi kuma da ya yayi irin wannan abin da suke nan ya yayi, don ya fi su ma sani yadda ake amfani da waya da kuma su Facebook da sauransu. Amma sai ce a'a, bai yi wannan. Manomi ne ka gan shi, mun zo da kan Cable FM, yana noma, ya yi zufa, noman shinkafa, noman masara, shi da kan shiga shi nan yana takawa cikin lakan, yana zufa samu halalin shi. Amma shewan ga suka ce shakiyai su Asadu Naira, wai shi bai saba da aiki ba, yana da wuya, inda ya saba ne da sauransu. Hey, it's not too late bro, it's not too late. Je ka soma, ka saba, ka fita cikin wanga rayuwar da kake yi na ci da addini na. Mutum baka da sana'a, ka ta buɗe bank account kusan guda guda bakwai, kai kadai kana ta masa yayan talakawa su zuba maka kuɗi ciki. Wai kai kana son ka yi gini, ka gina gida, ka sassa matayen nan ciki da sauransu. Ba ce ka je ka yi bo, amma yi sana'a, ka yi zufa, ka yi da shi rerenka. Ka ku zo kuna dai fitina da wato cin hankalin mutane da wani wato wasu abubuwan da yake na tashi hankali domin dai ku ci ku karɓi kuɗaɗen su. Bai shi wannan bai dace ba, ba lifestyle kirki ba ne. Yaro ne ƙarami fa ake ga mishi ya tashi ire su. Amma ka je ka doko wani suna kaza kaza ka sa ma kanka wa sunna kaza kaza, ka sa ma kanka wa Islam, Asadu kaza, Asadu bai help. Je ka yi sana'a ka samu kima. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira? Da wannan kira mun ji shiru fau. Salamu alaikum, ya sunanka?
Hussaini ne daga Kamaru.
To, Malam Hussein daga Cameroon, kana live on Cable FM. Duniya na sauraron ka.
Lafiya, ya gajiya?
Lafiya kalau, mun gode ma Allah.
A ina program ɗin ka te ban samu ba.
Na'am, ka ce ba mu ji ka da kyau ba.
Na ce ina ta kira ta shekara.
Na'am, na'am. Duniya na sauraron ka, yi magana.
Na ina jin daɗin program ɗin na sai wallahi.
Mun gode ƙwarai.
Kaga manya-manyan, ba ma sai an kai ga sahabbai ba, manya-manyan malaman da suka shuɗe nan, Tijjani Mota, irin kaga wannan neman suna wa addini.
Ne a ba su neman kuɗi suke suna hidimtawa addini, wallahi ba sa bara mutane suke yi.
It's too bad. Bai yi ba. Bai dace ba.
Ana wula.
Oh, don wannan muryanka ya cease. Ya cease, ka gyara wayan nan. Za mu doki kira guda biyu, two final call. Two. Sannan mu kulle phone lines nan. Domin bonus call na maybe one. Sannan mu kulle phone lines nan. Ina ce maganan nan ya fito karara. Ana tashi, duk mutumin kirki adili ya san abin da muke faɗi kan Kibla FM ga gaskiya ne. Gaskiya ne, ba rayuwar kirki ba ne. Mutum ka zamo nairami, kana cikin nairamai, sefamai, dalamai, yuromai, kuna cici da addini. Yanzu kana gama mutane matayenka wa zai duba su in ba ka ci da addini ba? Wannan ma magana ya gwada maka man kana on the wrong track. Ya gwada maka man the best way is ka samu gainful employment, aiki wanda zai baka halalin ka zo ka. Na farko ma auren da ka yi guda guda huɗu nan duka haramun ne. Ba ka yi auren nan daidai ba. Auren nan duka haramun ne. Wanda kuma kake neman dalilai kuma in ka sani ka sani, in baka sani wani baka. Domin mun doki kira kusan ɗaya ne ko biyu final wannan kiran na sannan mu dibiya. Wanda ka ce auren da suke yi ɗaya, biyu, uku, huɗu na mafi yawansu ba haramun ba ne, kai kira. Ce baka dalilai, haramun ne. Haramun ne. Dalilan kuma ko mai zurfin tunani duka ka sani, ka san wannan dalili. Ta kaka za ka zo ka ganga wani yaro, yaro ƙarami, ka bar gemu, ka je ka kwaso yayan mutane guda guda huɗu ka zuba su daki, kana ta hawan su wai matayenka, ka ta hawa kana ta ciccike su, amma baka da sana'a, baka da iko ka ciyar da su kenan fa. Amma sai ka je ka zuba su, abin da yasa ba su tsoro irin wannan aure huɗu hudun nan, ko da yake ba su qualify ba, sun ina cikin kansu kaman da addinin za su ci. Yasa yayin talakawan an karɓi kuɗi annunsu a duba wannan matayen nan da su, in suka zuba kuma aihuwa kuma a doke wannan yayin talakawan a kai su wato makarantar da yayin talakawan da suke biyan su, yayan su na zaune gida fawo. Za ka ga yayan talakawan da yawa gida suke, ba su da kuɗin da za su kai su makarantar da yake za a gwada musu ilimi na zamani wanda zai kai su gaba. Amma wa'anga nairamai za su daki ayansu su kai su wani wato school da yake karɓan good fees, ana gwada abu don yayansu su tafi gaba. Amma wa'anda suke live life on them na su yayan na suna baya, suna baya. Sai sa wannan magana gaskiya ne. Mai son gaskiyan nan ka gane. In mutum kana da cikakken ƙwaƙwalwa da hankali, wani shaki lazy person ya je sa ma sunan shi wai Asadu kaza, da za su yaudar wai Asadus Sunnah, Asadu naira, naira mi, naira mai, sai ya ce wai kai kowane wata ka ta ba shi kuɗi, ka ta zuba mishi cikin account kusan bakwan da ya rubuta je buɗe, a ta zuba mishi kuɗin ciki. Kai 'ya'yanka na nan gida ba kai wata ya kai ma sai ka fama ka samu kuɗin makarantar su zaka biya. Inda ya kamata ka kai su a gwada musu ilimi na zamanin da yake zai ba su good future. Ba ka prepare kan wannan ba, amma za ka bari shakiyan ga baka da aiki, ka je ka buɗe account kusan bakwai wa zuba kuɗi ciki. In ka je bank kaza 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 ya buɗe wuri, bank kaza ka buɗe wurin da wai kana nan. Gashi nan mutane yaran suka ce maka sun gaji wanga behavior nan, ko sun gaji. Shi zama gadon manzu kana cewa kamar to in dai ba su baka ne suka ga wani matsala game da addini, kar su zo su turo maka su ce kai bayani, ba kadai ka kadai ne malami ba. Ka gwada ma duniya karara kaman kai good example ne na naira mi asadun naira. Shi ne abin na asadun naira ne, ba wani ba wanda za ka bi ka fita ke duk duniya kowa ya ga abin nan. To ire-iren su nan suna da yawa. Yasa duk lokacin da ka zo ka faffasa kwai, ka bari mutane ka gane kaman ga abin da suke yi, Ga abin da suke yi. Sai ka gan sun zo da sai su ce, yanzu jama'a, ya za mu yi ne? Bari mu zo mu ce a Yahudawa ne, Yahude ne, Yahudawa ne, Yahudawa ke ba shi kuɗi, suke mishi kaza, Yahudawa ne. Shi na zo na lura kaman wannan gemun na sun doki ne suna trick mutane da shi, da sun da su ci kuɗi kan wani abu na sai su kawo sunan Yahudawa su saka ciki. Sai su saka ciki. Ya baka mamaki, wani limami unguwanka wanda yake yana da sana'a, shi ba shi cikin naramai nan, in shi kuma ya tashi in ya gaya ma wanga mutanen gaske ku ta sana'a, kai ka san wannan limamin, ka san inda kake wurin ya fito, ka san komai game da shi, amma shakiyan ga sun ce maka ba Yahude ne, ba Yahude ne, ba Yahude ne. Wanga it's too bad, bai dace ba. In aka faɗi maka gaskiya, ka yi aiki da shi kawai ka huta. Aka ce wai ka yi sana'a, ka duba matayenka da shi, ba good advice ne, advice ne mai kyau wanda zai bari kada kanka ka feel kaman kai namiji ne. Amma ka zuba yayan mutane, ka zuba su suna daki, kai abin da kake ne ka ta hawa, ka ta hawa, da ta je maka tuwo ka ci ka kare, ka sha ruwa, ka bi ta cikin daki, ka je ka hawo, kana kuma kwadai kuma ka samu kuɗin talakawan ka kara na biyu, na uku, na huɗu. Duka yayan talakawan nan suna fama, ko aure ɗaya ma wani talakan shi bai yi ba. Ka gan ko muka ce bai dace ba, bai kamata ba. Wasu da wata bauyan Allah gaskiya, wai mijinta malami ne, babban matsalan da suke da shi tsakanin shi da ita shine bai son sana'a. To wai shi ya kashe aurensu, shi ya bata. Wai bai son sana'a, shi sa ita kuma wato tana nan ne dai wani zama tana kallo ga wani namijin da ya zo doke ta gidan iyayenta ya ce zai aure ta, amma bai son sana'a, da kuɗin talakawa kawai. Ran da kuɗin bai zo ba, shi ya zo ya zauna kuma wai ya shirya wani talikat da zai je yi wani magana daban, ya jawo su, ya masa musu su ba shi kuɗin nan, ya zo ya ciyar da ita. Ita tana kaman ba haka Allah ya ce ka ciyar da ita ba. Ce ka yi aiki, ga 'yan wayenka na kasuwa suna zufa, kai kuma ce ka yi wannan abin. Amma ka ce wai kai talikat na maganan nan. Bari mu nemo wani example wurin talikatin nan. Wurin talikat ni wannan magana yadda ya ta magana ba, na so yi wani talikat kan wannan duka wani ja hankalin mutane a bashi kuɗi. Subhanallah, subhanallah. Na je ka yi sana'a na talikatin nan mu duba talikat, talikat, wannan larabci na ma. Ok, ga ɗayansu nan, mu roll wangan ga mu roll no.
Wanda suke mabiya wannan makaranta ne sun sani cewa 25 ga wata mukan sanar dangane da wanda suke ba mu gudunmawa ta kuɗi, karanci ₦1,000 abin da ya yi ainihin wato sama. Da haka kada kuɗaɗenmu, musamman al'ummar musulmi Hausa Fulani, su zama na liƙi ne a wajen biki. Ina so in na samu lokaci akwai wasu ta'alikatu da nake so in yi da kuma jan hankali da kashedi da jan a cewa kada wanda ya sake turo min wani bidiyo in ya ga wata matsala ta addini, in dai baka cikin masu ba tafiyar mu gudunmawa, ai matsalar addini ba ni kaɗai Allah zai tambaya.
Subhanallah. A saya da shi nan. Kun ji, in dai baka ba shi kuɗin ga wani matsala game da addinin kaka kami ka ce kana neman wani bayani. Subhanallah. Shi sana'a ke nawa wai zai yi talikat, talikat nan akwai yanda yake kat talikat yanda yake kira shi nan. A ruwa wannan fa again, abin kunya ne wannan. Ya shiga cikin history, kowa ji, duk duniya kowa ji, ya ji wannan maganan ga. Roll it.
Kamar yadda wanda suke mabiya wannan makaranta ne sun sani cewa 25 ga wata mukan sanar dangane da wanda suke ba mu gudunmawa ta kuɗi, karanci ₦1,000 abin da ya yi ainihin wato sama. Da haka kada kuɗaɗenmu, musamman al'ummar musulmi Hausa Fulani, su zama na liƙi ne a wajen biki.
Ina so in na samu lokaci akwai wasu ta'alikatu da nake so in yi.
Talikat.
Da kuma jan hankali da kashedi da jan a cewa kada wanda ya sake turo min wani bidiyo in ya ga wata matsala ta addini, in dai baka cikin masu ba tafiyar mu gudunmawa, ai matsalar addini ba ni kaɗai Allah zai tambaya a kanta ba.
Jama'a, jama'a, kun ji abin kunya, kun ji ko Naira min da ke maganan ga ya ce wai sunan shi Asadu Sunna. Kun ga yadda Allah ya fito da shi, ya nuna karara sunan da na bayar na basu, na ce shi Asadu Naira ne, shi guda guda Naira mi ne, shi kuma ina cikin Naira mai, shi guda gudan kuma kuɗi ya ni yuni ne. Kun ga gashi karara kowa ji duniya. Yau in dai kana aiki, kana sana'a, mata yadda ka zuba da 'ya'yankan sai ka yi wanga rayuwa, ka gani da ka samu rufa asiri, ka duba su. Amma duk abin da kake yi abin kunya, wai kai baka saba da aiki ba da sauransu da sauransu. Yara kanana da ba su kai ka ba suna kaso suna zufa. Akwai wani na nan ka ce yi irin wannan abu, ya ce maka kai bai yawo, ya san kunya bai yi, ya ce maka bai yawa. Amma gashi nan wanga rayuwan ga nan Kibla FM, kun ji gaskiya, kun ji gaskiya da yanda yake an aje shi black and white, 110%, ba karawa ba ragewa, ka ji shi yanda yake. Wanda ka ga yanzu ga yayi zafi ko wani zage-zage ne ko wani abu ne, hey, kaka yi mamaki, shi kuma nairami ne, yana cikin nairamai aka karɓi shi, kuma ana taba mishi wani abu kadan, shi kuma ya zuba mata huɗu huɗu gida bai aiki, shi kuma zai zama ejentotin wato a nairamai, a fashi wani abu kadan cikin wannan kuɗi da shi mai je wani yasa dole na shi mai zafi. Amma dan wa in ka je ka samu sana'a kana yi, kaga ba sai ka zama agentin nairami ba, nairamai ga ba sai ka zama agentin su ba. Ka yi aiki nice, beautiful, peaceful, kana ci kana sha ba, you know, ka gani. Sai sa ana gana gaya gaskiya, mutum ka ji gaskiyan nan, mutum ka yi ka doki gaskiyan kawai ka huta, ka doki gaskiyan ka huta. Amma an ka saurara ka ta bin nan ka bi nan, ka sa kanka kunya. Wannan abin da muke faɗi wan gashi nan duniya kowa ji gaskiyan nan, kowa ya ji ya shaida. Bai dace ba, bai dace ba, bai kamata ba, bai dace ba. Sai muka ce kamar, hey, listen, kai dai neme sana'a. Matan suna neman wani sababbin zani da sauransu, abuyoyinsu an siye musu wani. Kai kuma aka ce kai kuma ka sai mana, sai muna wani mana. Sai ka ce kai dai kun san wani shi na aiki ne, yana sana'a, to ni kuma ban da sana'a ma na yi wani talikatin ja hankali in kari kuɗin je sai buku. Kaga abin kunya ne, abin kunya ne. Muka ce it's not right, bai dace ba, bai bari mutum ka bai yi, bai yi. Manzo Allah bai yi wannan rayuwa ba, sahabbai ba su yi ba. Amma ka gan daga arewacin Najeriya da in ka shigo Ghana, Niger da wato West Africa dai musamman, za ga irin wanga abin ya zama easy way to make money, anya ne mai sauƙi a samu kuɗin talakawa da shi, which is bad. Amma she suna play double face, mai shi zai kamar rayuwar talakawa na damun shi, alhali ku guda gudan ga kuke bar talakawan ba su move gaba. Ku doki talaka na bai aure ko ɗaya ba, kai ka ci aljifun shi, ka je ka zuwa mata huɗu, ka zo kuma talakawan su duba matan nan ba ku sana'a, sai ku ce wai batun shi ya dame ku. Ƙarya ne, ƙarya ne. Nan on Kibla FM mun keep shi 110%. Tun lokacin da kuka gan mun zo muna magana kan Kibla FM suka soma firgita, to sun ji Fuad Umar ne, sun ji sunan Fuad Umar ne kawai shekin su su firgita, suna kamar to ya za su yi. Amma Fuad Umar kuma ya faɗi musu gaskiya yau, gobe da kullum ciki ko Allah. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma nambobin mu da ake daukawa. In ka miss shirin mu na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, shirye-shiryen ku hau kan wannan site nan. Until shine www.kiblafm.com. Until the next presentation, Ina ce muku, mutum kai sana'a, kai aiki, kai sana'a, ka huta kawai, kaka zama na rami. Ina ce muku salam, cikin Turanci kuma peace.